وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهبر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله دونا safiya ta Lahadi 28 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1441, wacce ta daidai da 19 ga watan bakwai na miladiya 2020. Cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, littafin Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi tasili Ruhul Adabi. Maulana Shehul Islami cikin baitoci da suka gabata, tun daga baitin da muka yi jiya zuwa na bayansa, tun daga baiti na 67 da 66 da 65, yana magana akan falala da alkhairan ɗariƙar Tijaniya da irin sirrukan da ta tattaro. Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo da mu cikin ba da wannan alƙawura da muka ɗauka. Baiti na 68 wanda za mu tashi a yau, Maulana Shehul Islam yana cewa: ولازما أذكار هذا الورد إذا لأمري للوصول تهدي. ولازما أذكار هذا الورد إذا لأمري للوصول تهدي. ولازما كالزمتي أذكار هذا الورد، zikiran da suke cikin wannan wuridi. Naka ce wuridi abin da yake cikin ɗariƙa kenan, istighfarin ka, salatin annabin ka, la ilaha illallah din. Istighfari tun daga astaghfirullah alazim ko astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wanda yake cikin wazifa, sai salatin annabi na lazimi, ka iya yin kowace siga, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ko kowace iriyar siga, amma dai salatul fati ita tafiya ula a cikin ayyukan ɗariƙar Tijaniya. Sannan sai ainihin hailala, la ilaha illallah, sannan sai jawharatul kamal. Yace idan a yayin ne la'amri, na rantse da ubangijin da yake riƙe da ainihin rayuwata. Wato amri a nan an karanta da umri din, ya ce fal ilmu umrihu imamul amali a can baya na ya ce ilimi na rantse da rayuwata. To kullum wato haka ce umuru rayuwa, amma idan an rantse da rayuwa yana nufin na rantse da ubangijin da yake riƙe da rayuwata, na rantse da ubangijin da yake riƙe da rayuwata. Ta hadilil usuli, zaka sadu zuwa, zaka shiriwa, zaka shiri zuwa saduwa. Wannan baiti shi za mu duba shi kaɗai a yau. Mai sharhin yana cewa malazamatu alkaril wirdin lazimi li tariqati min ash-shurut ad-daruriyyati, lizimta ga zikirai na waɗannan wurdi da ake yi, wato zikiran da ake a cikin wannan wurdi na ɗariƙar Tijjaniya wanda yake lazimi ɗin nan, yake mina shuruɗu daruriyyati, yana daga cikin sharuɗa na dole, su ne a ciki, allati la yatimmul falahu warrabahu illa biha, wanda samun rabo da samun riba baya yiwuwa dan ka ce kai ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya, dole sai ka yi waɗannan lazimai da waɗannan wurdai. Auradan, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, ayyukan ciki, lazimin safe, lazimin yamma, wazifa, zikirin juma'a. Dan dama a baya ya gaya maka falasta fi akhadhi tariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tuslihu. Da zarar wai karɓar ɗariƙa ba za ka rabauta ba sai in ka dawoma kana gyara ayyuka, sai ka dawoma a cikin ayyuka ɗin. Kaurin cewar ai na karɓa, ko kuma babana yana yi ko babata tana yi, duk wannan ba shine hujjar kana matsayin ɗan ɗariƙa ba. Eh, akwai karatun da muka yi a baya cewa idan mutum ya karɓi ɗariƙar Tijaniya, albarkar ɗariƙar Tijaniya za ta shafi ‘ya'yansa na tsatso, mazansu da matayensu, za ta shafi matansa, za ta shafi surukansa, za ta shafi iyayensa. Amma idan kai baka yi, sunanka ɗan ɗan ɗariƙa, amma kamata ya ka zama ɗan ɗariƙa, saboda kai ma ai albarkar ta shafi ɗanka, kada ta tsaya a iyakanka. Kamata abin da aka yi mana alhairi.
Kai ma ka haifar da wannan. Saboda haka shine yake falasta tarbahu fi hadhi tariqi illa idza kunta dawaman tuslihu, sai in ka zama har abada tuslihu al'amala ko tuslihu ahwalaka. Shine wato yake la yatimul falahu warrabahu illa biha, sai da yi. Faqad adda hasamina min shuruɗi salati wal ishirin. Shehu Umar Futi da ya kawo lissafi, ya kawo karanta laziman da dawwama a cikinsu, ya kawo sharaɗi ne ma na takwas a cikin waɗancan sharuɗa guda 23 da aka lissafa. Da ta ajiye saboda bayarwa, saboda bayar da wajibin ɗariƙati, wajibin ɗariƙa, wajibin ɗariƙa ɗin. Faƙala ya ce wasaminu, shi a cikin lissafin da Sheikh Umar Rubutu ya kawo shi na takwas, mudawo matul wurdi ilal mamati, lallai dawwama akan wurdin haƙi zuwa mutuwa, ba a fasawa, ba a denawa, ana yi ne har abada, wato dindindin kenan. Walaysat mudawamatu hadha alwurdi mujarrad wafa'in lita'aqud shahida alayhi al-mala'u al-a'la wal asfali bain al-aqiz wal mawt. Yace wato dawwama ɗin nan na wannan wuridi bata zama kawai dan ka karɓi alƙawari daga gurin shanai kawai ba. Lokacin da ka karɓi alƙawarin wuridi a gaban shanai, to ka sani a gaban mala'iku ka karɓa. Eh, a gaban mala'iku ka karɓa, wakilan Allah su ne shaida. To tsakanin wanda ya karɓa da wanda ya bayar, Allah shine shaida, manzo Allah shaida, mala'iku shaida. Yace to ba daga iyanan kawai da an baka sai ka je kai zaman ka da zimmar kai kawai ka karɓa ba, sai ka ci gaba. Sai ke bal bari dai in ka dawwama da waɗannan ayyuka, hiya sailun jarifun, wannan alkawarin da ka karɓa na bakance, wato alwashi, ai wani kwarerar ruwa ne mai kwaranyowa min alhibati, daga baya-bayan al'ilahiyya Allah, wal hiba'at, da kuma kyaututtuka arrabaniya na Ubangiji, war rahamat, da kuma rahamomi almalakutiyya na malakutu, yasiru bil abdu, wanda yake kwaranyo wa bawa ko yake tafiya da bawa, min nasutihi, daga halara nasutiyarsa, daga nasutiya zaka koma malakuti, ka koma ta taka da jabaruti, ta koma da kai wato lahutu, har ta tafi da kai hahutu kuma. Wato wannan ayyuka jan ka za su yi sama da kai, wato ka tafi zuwa hadara Ibrahimiyya, hadara Ahmadiyya, hadara Muhammadiyya, hadara Ilahiyya kuma. Eh, wato abin dori dori ne. To da yin waɗannan ayyuka za a ji haka ka tafi ka zama na Allah. Shine min gairi shu'urin minhu, ba tare da kwada cewa ma shi ne yin ma ya gane lokacin da aka ja shi ba. Ai da yawa wasu wato jazabobi da ake samu, kai baka san ma san da aka ja ka ka zama majazubin ba ma, baka ma sani ba. Abin mamaki a cikin sairi na ɗariƙar Tijjaniya da Faila Shehu, wallahi da yawa wasu da sun taho, kai baka san ma san da ka narke ka zama irin sun ba ma, baka san san da ka narke ma ka zama irin sun ba. Sai wani daga gefe, ai har kazafi ake da shari, ai in dai sun baka carbin nan to sun gama da kai. Wai wasu gani suke kamar lakani ne ko wani abu ake damawa na juyar da hankali ake ba mutum. Wallahi ba haka ba ne, sairi ne na sayyidina Rasulullahi kullum. Eh, an yi irin waɗannan ƙazuzuka ga bayin Allah da yawa, har mu nan an jejjere mu da irin wannan. Ai wai idan wani daga cikin yan zawiya yana son wata mace zai aura, wai sai ka ji ana yin kazafi, kada ku yadda ya bata carbin nan, kada ku yadda ya bata carbin nan, da ya bata carbin nan an gama. To wannan tarbi wani abu ne a jiki, salatin annabi ne da ya bari da la ilaha illallah. Da ta fara ruhin ya shiga jikinta, za ta ji babu wanda take so sai dan ɗariƙar Tijjaniya da. A baya akwai wasu mun san su dai, wasu munkirai, wata munkira tana haɗe ba ta ba yan Tijjaniya yan ta ba, har da yan suna nan sun yi kwantai. Su ko yan zawiya ne rububin su ma ake wallahi. Da yawa yan mata rububin ɗan zawiya suke. Wasu sun yi ma wallahi bai samu ba, kuma ba hana su aka yi ba, Allah ne bai kaddara ba. Yawa rububin yan zawiya ake. To dan zawiya ga istighfari, ga salatin annabi, ga la ilaha illallah.
Kuma ga kwalliya kaman su malam da suka shawo hulan nan sun kasa 180. Wa zai ganzu? Ai son kowa ne ai. Saboda haka Shehul Islam ya wuce wai ka ce wai ba za ka ba dan dare ka ɗanka ba, ba ƙarya kake wallahi. Ba ma masu mu ba ma son wadda take kin Shehu Tijjani, mu ba ma son wadda take kin Shehu Ibrahim. Yawa, ko Shehu Ibrahim yana da komai. Yawa, wannan shine abin da ya kamata ma mutane ya sani. Mu ka auri ma mun kira, me amfanin auren mun kira kuma? Ya ba wani alheri a cikin auren mun kira. Eh, kai mun kiri riƙe yarka. Eh, akwai 'ya'yan faila ga su nan da yawa. Eh, wallahi har yanzu suna nan, wasu suke yan zawiya sauru nasu. Kawai dai fatan mu Allah ya kawo wannan ruwa na damuna mai albarka, ruwan nan na zahiri da baɗi. Eh, a dube mu da faila ta daloli da nerori masu alhairi. Eh, da pound sterling ne da euro ko naira ma ta samu kai, inda ta samu da yawa yau da can sun samu. Eh, saboda haka gaskiyar magana, wato wa harkar sirrin Allah a ɗariƙar Tijaniya yana nan ciki tabbatacce, sirrin manzo Allah yana ciki, ba wani tsibbace tsibbace ko wani laƙane laƙane, laƙanin la ilaha illallah ne. Eh, la ilaha illallah ne. Eh, la ilaha illallah shine laƙanin. Wato bal hiya sailun jarifun min al-hibatil ilahiyya wal hiba'atir rabbaniyya war rahmatil malakutiyya yasiru bil abdi, da yake tafiya da bawa min nasuti yati daga nasut hadara nasutu, wato kai din kenan, halara ta bayyanar mutane kenan, min gairu su'urin min, ba tare da ma mutum ya gane ba, ila malakuti yati Allah, hatta tafi da bawa zuwa malakutiya ta Allah, saboda bawa ya gyaru li musahabati sayyidil wujudi, saboda ya zama gashi ga manzo Allah kullun suna tare da sayyidul wujudi wa shaykh da kuma Shehu Tijani radiyallahu anhu da kuma Shehu Ibrahim, Allah ya kare ta gare shi, fi maqadi sidiqin inda malikin muqtadir, a guri wato maqadi sidiqin, guri na gaske a gurin mai mulkin nan mai iko Allah kenan. Domin waɗannan ayyuka li'annahu istighfarun, istighfari ne, wa huwa takalli. Ai istighfari shine takalli. Dama ai mun ce ayyukan nan guda uku ne, daga takalli ne da tahalli da tajalli. Takalli kai wanka, tahalli ka sa kaya masu kyau ka kai turare, tajalli kuma sai a ji ka faɗa la ilaha illallah. Za da ka zo farko astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Daga nan اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Daga nan sai la ilaha illallah, an gamu. Shi ne ayi yawa la ilaha illallah shine ayyukan at-takhalli, at-tahalli, at-tajalli. Sai wanka, kwalliya, shiga fada. Wanka, kwalliya, shiga fada, ba kazanta ba. Sai an wanke ka daga kazanta tukuna sai a kai ka inda za a kai ka, domin kazami ba ya shiga halaran manzan Allah. Eh, kazami ba zai shiga halaran manzan Allah ba. Yasa kullum a salatu manzan Allah sai ya allazina amanu, ya allazina amanu, ba ya yawan nasu ba ya muslimuna ba. Sai ka cika musulmi amma promotion ta tafi gidan imani, za ka kana ƙauna annabi. Amma in baka zama mumini ba, ka je kai wani abu. Yawa, in ka ma za ka yi sallah ƙarfe 11 na rana saboda gaggawa, ka je ka yi. Wannan wani abu ne na haka. Amma dai a karɓa ma ba a karɓa kai 11 ma bata karɓa ba dai. Yawa, sai dai nafila za ka yi. Yawa, a baka dai kai wani aikin, kai ta tumuku da wani ayyukan gana gani, amma dai halaran annabi ta fi ƙarfin ka. Halaran annabi wallahi kwalelanka mun kiri. Kwalelan iya galimin musulmi wallahi sai mumini ne ke shiga halaran manzo Allah. Shi za ka kullum mu Muhammadu Mahabubi, Muhammadu Masanadi, Muhammadu shuguli fi hayati wala garwa. Haka Shehu Islam ya gaya mana. Mun gode kai. Istighfari ne. Shine istighfarun huwa takallun wa salatun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Shi salati ga manzon Allah huwa istizanun lidukhuli fi hadaratil Mustafa. Wannan kana neman izini ne dan shiga halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa zikrullahi huwa al-maqsud, sai zikirin Allah wanda shine abun nufi. Da anna zakira mazkurun, domin duk mai zikiri shi ma mazkuri ne. Duk yayin da ka zama zakiru to ka zama mazkuru. Idan bawa ya zikirin Allah to Allah zai ambace shi. Kana ambatan Allah shi kuma Allah sai zama zakiruka. Kai zakirun lahi ne, wallahu zakiruka. Kai kana zikirin Allah, shi kuma Allah yana ambatan ka. Fadhkuruni azkurkum. Shi za Sayyidina Ali yake cewa, shi ya san lokacin da Allah yake cewa Ali Ali, Ba haka ya kawo wannan karatu mai gigita sabai ba. Sai na Ali ce ya san lokacin da Allah yake cewa Ali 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 Ali, suka ce a baban Hassan ba mu gane karatun nan ba, ka rikita mu. Sai ya ce Allah ya ce fazkuru ni alkurku, ko ambace ni in ambace ku. Yanzu ni ma zan iya cewa na san lokacin da Allah yake cewa aminu aminu la ilaha illallah la ilaha illallah, shi ma yana aminu aminu aminu. Ina gane, ina fata ka fahimci wannan. Su ko karatun sufaye in ba zuwa kai gurin suka yi ma dalla dalla ba, wala ba za ka gane ba. Yanzu Allah ji kan kala rawi, wani lokaci a gurin majalisan wa'azinsa da yake na ban dariyar nan, ya tara wanda yake wa'azi yake cewa gobe akan iska zai zo. To akan iska kai Suleimanu ne? Annabi Suleimanu da ya riga ya tafi. Ya wato wa sakarna lahu riya da jaribi amri rukan haisu asaba wa shayatin kullu banna'in wa ghawas. To kala rawi ya ce gobe a shirya a gurin wa'azinsa a taru akan iska zai zo. Aka taru can kam ana jiran a ga ya zo akan iska. Wai iska wata ta guguwa ko kaya can sai gashi akan wata akwala keke ko kuyar yana tukawa ko kurumbo babu keken ya zo akan keke. Ai akan iska ya ce sai da aka buga iska na zo. Ko keke ka ga ba iska yana tafiya ne akan ko ni ma yanzu akan iska na zo nan. Aka ai in na gama kuma haukan iska in tafi. To kaga wannan magana ce ma ta Hausa kuma an gane. To balantana ilgazi na sufaye, balantana ishara ta sufaye, sufa al'amarin sufanci ishara ce, nuni ne kuma al'isharar ta kafil akila. Amma wanda ba shi da hankali sai ya ɗauki abin da ake nuni sai ya ce gaskiyar ai gaskiyar abin da aka faɗa kawai haka ne ba canji, a ba haka ba ne. Saboda haka shi bawa duk lokacin da ya zama zakiru to Allah ne zakirunsa. Eh, Allah yana zama mazakuru, bawa yana zama mazakuru. Bawa yana zama zakiru, Allah yana zama zakiru. Shine awwalu mazakurin wa awwalu zakirin. Kaga a can ya yabi annabi cewa manzo Allah shine farkon zakiru kuma shine farkon mazakuru. Ma'ana shine farkon wanda ya ambaci Allah, shine wanda Allah ya fara ambata. Wannan dai shine karatu ne wanda kullum Qur'ani shine hujjar mu, hadisan manzo Allah su ne hujjar mu. Fadkuruni al-kurku. Man la zama hadal wurda, wanda ya lazimci wannan wurdi kuwa faqad takalla an jami'ir rawasibi, to ya kuɓuta, ya kuɓuta, ya ɗarkake kansa daga duk abubuwan da suke hallakarwa. Wata halla ya ado bi jami'il mawahibi, da matattarar baye-baye, wal makasibi, da gurin tattara lada. Wada hala hadaratallahi, ya shiga halarar Allah wa rasulihi, da halarar manzon Allah. Wal ashiyaki, ya shiga halarar shiyanai, ayyukan shiyanai kenan. Wata zawwada, yayi guzuri min ma'ani tafakkur, daga ma'anoni na tafakkuri, wato tafakkuri kenan, su ayyukan tafakkuri ne. Wata zakur, da tuntuntuni, wal munajati, da kuma ganawa, wal muhasabati, da yin muhasaba, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu kenan. Wa ba'da al-wird lazimi, to a nan kuma bayan shawul islam ya gama kawo magana wurdi na lazimi din, to zai ci gaba da kawo maka kuma wasu wuridai waɗanda suke ibafiyya, wanda aka ɗan gwama masu dan ci gaba, dan zai ci gaba da cewa hizbu tabarri'i salatul fati. Wannan hizbu tabarri'i addu'a ce a cikin ɗariƙar Tijaniya, za mu yi bayanin ta. Salatul fati dama a ciki take, sai dai wanda za ka ɗauka dan aikata ta dan extra extra time ɗinka da za ka cika sa. To shehul islam zai ma magana akan wannan. To saboda haka aikin fa shi aiki a ɗariƙar Tijaniya ba nan malalata ba ne irin mu. In ka ga mutum ya zama malalaci to bai gane ayyukan ɗariƙa ba. Ayyukan ɗariƙa jajircewa ce, bayan ayyukan da kowa yake na gama gari kuma ya zama na kai ka ƙara. Ina abin da ya ce wa ba'dal wurdin lazimi hunaka auradun idafiyya, akwai wurdai waɗanda aka kara su ma, wannan na kaga dama ne, sai kaga dama. Wa zakarun aliya, da zikirai madaukaka, tajalibu li sahibi hal mudawimi alaiha khairan, wanda ya dawwama akan yin su kuma su za su jawo masa alhairi kasiran mai yawa, wa nafa'an da amfani, wafiran cikakke, wa da'an da kyaututtuka kasiran kabiran mai girma. Ashara ilaihan nazimu, wanda annazimu shaul Islami kenan, mai wallafa littafi, sai ya kira nazimu mai wallafa littafi, Shehu Ibrahim kenan, fi ma ya ci cikin abin da zai zo. Shine mala ana a cikin sharhi ci gaba da cewa wa amma idza tamma al-iltizamu bima ata, amma idan lizumtuwa ta tabbata ga bawa dan dariƙa ga abin da ya zo ɗin nan, bima ata bil ashrafu, da abin da shanai suka zo da shi, wattiba'u ma fahu bihi, da kuma biyayya ga abin da suka furta, Suka kururuta suka yi bayani, kai bi wannan yi bisa da da'awati, wanda sun yi bayani a cikin shimfiɗa da'awoyinsu, wata jihi da fuskantar da bayi, wal irshad da shiryatar da su, watan bi da faɗakar da su. Domin dama ita wannan tafiya kullum ta faɗakarwa ce. Shi sa tun farko a gaya ma wa dalil murabbiya. Ai Sheikh Hassan Dem yana cewa rashin yin majalisi, rashin halartar majalisi yana sawa muridi ruhin sai dinga yin sanyi, himmarsa ta dinga baya baya baya. A ce mutum ya sati wata bai halarci wani majalisi da za a zakarar da shi Allah manzan Allah ba da sana ake so, to lallai himmarka za ta ja baya, domin ta zikira da take da motsar da bawa. Idan ka kula da tsari na gwamnati, idan tana so abu ya muhimmanci, an dinga maimaita ma shi kenan. Yanzu wancan cuta da ta bayyana, Allah ya mana maganinta, saboda wai ana so ta yi tasiri a kunnen mutane. Duk inda ka kama a gidajen yada labarai na ciki da na waje da rubutu, maganarta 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 da sunanta, mu ba ma san ma maimaita sunayenta. Me yasa? Saboda wai ka gane ta zo ta karo. To saboda haka shi dan adam kullum idan yana ja baya daga gurin muhabara da ta zikira, to ruhinsa zai yi sanyi. Domin fa zikira fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Saboda haka ya ce da wajen tambihi wa tahalli da wato yin ado ya ma tahallau bihi, daga abin da shehannan suka yado da shi. A nan abin da malam yake nufi, kada ka ɗauko abin da magabatan ka na kirki da suka gama lafiya. Yanzu mu yanzu duk jazabar majazubi ko kuma neman ya nuna ya san wani abu, muga ya zo yana yin abin da Shehu Malam Tijjani bai yi wannan ba, ta ya bi ka jazaba. In ma ana magana Shehu Malam Tijjani, yaushe ake magana wani majazubi kuma ma? Muga ga abin da kake irin su Shehu Malam Atiku, irin su Shehu Mai Hula, irin su Shehu Malam Sani Kafanga, irin su Shehu Malam Inuwa namu, duk ba su yi wannan abin ba. Kai sai ka zo wai so kake kai suna. To shikenan, iya suna ba kai dan Allah ba, kai dan Allah kur da a waƙa wai kai suna a ji ka shura, sai muka ga ayyukanka duk ba irin nasu ba ne. Da da'awarka da abubuwan da kake kiran mutane zuwa da kai akai ba kai irin nasu ba. To wannan babu inda za ta kai ka. Shine abin da shi malam ya ce, lalle kai ado da abin da suka yi ado da shi, kabulan wajen karɓa, wa rafadan da karkade duk abin da sai karkade, duk abin da ba su yi ba kar ka zo mana da shi ka ce ai ga wani ai waɗan hafa. Akwai masu suka baki waɗanda yake ƴan fata ne, ta hawala abana ulbagaya ɗin nan, ƴan bagaya ɗin nan, wai sai su kalli irin magabata su ce wai ai shau ya ce za a zo lokacin da za a yi abin da waɗancan ba su yi ba. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Faɗaɗar ayyuka in yawa gaskiya ne, za a zo lokacin da jama'a ta yawa, so waɗancan magabata a lokacin su jama'a ba ta yawa haka ba. Amma ka ƙagaro wani aiki ka je inda za a ce ka daina lazumi, ka daina wazifa, ka daina zikirin juma'a, ka daina aikin ibada, ka daina nafilfili, kana ganin wani abu a wannan hallaka ka gano kuma. A wannan hallaka ka gano, Allah ya kare. Shine ya ce lalle kai ado da abin da suka yi ado da shi wajen karɓa da karkaɗa abin da ba su ba, da fuskanta da kuma bujirewa abin da ba su ba. Shine idan kai haka faqad tammal intifa'u, sai amfani ya cika, wa sahal intima'u, sai danganta kanka da su ɗin sai ya zama na ya inganta. Amma ka danganta kanka da wasu mutane kuma sai ya zama abin da suke yi ba ka yi, shine al'intima'u, jingina, wal intisabu da dangantawa ilayhim gare su, wasiqatu bihim da amincewa da su, wal ittikalu alaihim da dogara cikin lamarin su, fi kulle ma zawalu cikin duk abin da suka kawar kaya da ka kawar da shi, wal imanu bi kulli ma talaqawhu min al ghaibi, kuma da yin imani da duk abin da zai gaya ma na hadaratul ghaib. Domin wani abu ne wanda ita harkar dariƙa ba sai imani. Eh, harkar dariƙa abin da zaka ji an ce shehannai sun faɗa, wallahi sai dai imani. To Allah ya ba mu imani da su. Shine abin da malam ya ce a nan, ya ce lalle mai koyi da abin da suka ajiye mu, kuma koyi da abin da suka ajiye mu, ai ayyukan nan dai kullun ya zama kana wazifa a cikin jama'a, kana lazuminka na safe da yamma, kana halartar zikirin juma'a, kana karatun alkur'ani, kana yaɗa ilimi in kai mai ilimi ne, kana nuna amana da gaskiya da kyawawan halaye. Wannan wasu ne halayen ɗan ɗariƙar Tijjaniya sufaye. Kullum muka ce ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba muna nufin ba sauran ƴan ɗariƙu ba, amma ai kowane tsuntsu yana kukan gidansu ne, kamar yadda kukuduwar nan take kuka ko kaga uwar da kukuduwa irin wannan kukan ta misali. Saboda haka mu tsuntsaye ne masu kukan gidanmu, masu kukan gidanmu irin yawon nan na jaula. Shahannan mu fa sun yi jaula, ba su zauna ba, ba su huta ba.
Su Shehu Man Tijani, su Shehu Malam Atiku, su Shehu Kafanga, su Shehu Malam Hula da sauransu, ba su huta ba. Ƙauyuka, garuruwa suke shiga, su je su sha wahalhalu, wani gurin su hau jaki, wani gurin su hau doki, wani gurin su tafi a ƙasa, wani gurin su tsallaka ruwa. Haka suka dinga yi, suka jawo hankalin mutane, suka motsa Afirka nan ta yamma. Allah ya saka musu da alheri. To idan ya zama na ce ba mu rami aiki da irin wannan ba, kawai mun zo mun lafke a gida, to kaga ashe ba mu ɗabbaka ba. Ko da yake yanzu mun samu harkokin isar da saƙonni, mu ma muna shiga inda kuma ba mu taɓa shiga ba da jiki kenan, irin waɗannan karatuka da muke shigarwa, domin inda suke shiga ba za mu je ba gurin ba ma. To saboda haka kaga ashe kenan jajircewa wajen koyarwa da riƙe mutane a Allah shine ayyukan ɗariƙar Tijaniya, shine ayyukan shehannan Tijaniya. Shine malam a ƙarshe saboda ya kawo aikin shehannan sai ya ce ula'ika aba'i fajini bi mithlihim iza jama'atna ya jarirul majami. To irin waɗannan ba da muka lissafa su ne iyayenmu a Allah. Waɗannan su ne iyayenmu a Allah. Wato kai ma zo min da irin naka, faɗi mai suka yi kuma. Faɗi mai suka yi. Su dai waɗancan sun sha wahala sun riƙe mutane dan Allah, bai zama ƴan barandan harkar ƙarya a gaban gwamnati da sauransu da shari da ƙazafi ba. Su waɗannan shanai duk na Allah ne, Allah ya ƙara musu karama dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Don uwa, jiya a cikin karatunmu muka ce yana da kyau, ko haka ma da yake a cikin sharaɗi, ka dinga halarto sayyidina Rasulullahi. Daga farko ka halarto shehinka, daga nan in tunaninka yayi sama ka halarto shehinsa, daga nan ka halarto manzo Allah. Kuma yana daga cikin sharaɗi ka dinga halarto ma'anonin zikirin. Ma'anonin zikirin, in ka ce la ilaha illallah, kana nufin babu komai sai Allah. Abin da ake nufi kenan, babu komai sai Allah. Sannan in ka zo salatin manzo Allah, ka dinga halartowa ga manzo Allah nan, ko kuma kana halarto fassara. To shine muka ce za mu fassara Jawharatul Kamali a gurguje, a gurguje, fassara ta fili. Allahumma, ya Ubangiji, salli wa sallim, kayi salati da aminci ala ainin rahmatir rabbaniya, a bisa ainihin rahama ta Allah. Manzo Allah shine hakikatin rahmatir rabbaniya, shine nabiyur rahmati, shine wato ainihin rahama ta rabba, ta rabbu, wato rabbaniya ta Ubangiji. Wal yaqutatil mutahaqqiqati, kuma shine yaqutu, wato lu'ulu'u wanda babu rabawa, ke wato yaqutu al mutahaqqiqati na haqiqa, al haidati bi markazil fuhumi wal ma'ani. Wannan yaqutu na haqiqa shine mai kewayewa a markazi, matattara na ta fahimta, wal ma'ani, da kuma matattara ta ma'ana. Domin akwai abin da ake fahimta, akwai abin da yake ma'ana. Masu nahawu sun san ismul ashakasi da ismul hayawani da ismul nabati, na'am, da ismul jamadi ko da ismul ma'ani. Idan aka ce ismul ashkas, da an ce Umaru, ka san ismul ashkas ne. Idan aka zo ismul hayawani, da an ce kalbu, ka san ismul hayawani ne. Idan aka ce nabatu, idan an yi maganar wato alkamhu, ka gane wannan. Ko in an zo jamadu, kaman a ce aljidaru, kaga jamadu ne. Amma ma'ani, idan aka ce annaumu, ko at-tasa'umu, hamma ko bacci, ko al surur, farin ciki. Ka taba ganin farin ciki? Sai dai alamar farin ciki. To ma'ani kenan, da ma'anoni da fuhumi duk sayyidina Rasulullahi. Shehu Ibrahim ya gama yake huwal kullu minhul kullu fadanan wa zahiran, fa bahari suwahu malana fihi masharabu. Wa nurul akwani shine hasken kasantattu, almutakawwinati, inda duk kaunu take Rasulullahi. Sai na al'adami, sai kuma gashi mutum, sai gashi mutum, wasu ma suna ganin ga gida ga gida. Muhammadun basharun walaysa kal bashari shirbul haqiqi wa rabbi daha sammahu. Al'adami mutum ne a zahiri, Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaquti bainal hajar, sahibul haqqir rabbani, ma abocin haƙiƙannin rabbani, wato shine na Allah kenan. Kaga innal ladina yubayi'una kayna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, haka ne ko? Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Haka zaka ji Allah yana gaya wa manzon Allah. Albarqil asai, shi manzon Allah walƙiya ce mai walƙawa. Duk inda kaga walƙiya walƙiya, ruwan sama zai zo mai amfani. To manzon Allah walƙiya ce mai haskawa. Idan walƙiya ta haska ta haska, an hadiri ya zo, mai ake samu? Ruwa. To shi manzo Allah a walƙiya ce mai haskawa, albarqil asai, walƙiya ce mai haskawa. Tunda ya ce ala, har yanzu duk jarranta sunayen za a ta yi. Albarqil asai bi muzunul arba'i, wato da mamake mamake. Muzunu ne mufradin muzunu na gajimaren ruwa kenan. Muzun Shine mai haskawa daga muzunul arbahi, wato mamake mamake na ribobi. Almali atili kulli muta'arridin min al-buhuri wal awani, ruwan saman nan da zai zubo mai cikawa ne da ainihin wato makaye ababuwa na tattaro ruwa. Li kulli muta'arridin, wato almali mai cikawa li kulli muta'arridin, ga duk wanda ya bujiro cikin neman a bashi wannan ruwan rahama, wanda ya bijiro nema, mun bijiro wa Rasulullahi min al-buhur, daga koguna kaman ulul azm kenan, manzanni da annabawa shine buhur, wal awani da kuma ƴan korai ko ƴan bokitai kaman waliyan Allah kenan, da kuma na bayan baya shine awani. Al-buhur manyan bayan Allah daga ulul azmi da kuma sauran manzanni da sauran annabawa, wal awani da waliyai. Wa nuri kallami, Allah kai salati ga hasken nan naka allami mai kyalkyalawa, allazi mala'ata bihi kaunaka, wanda ka cika kauninka kaf da shi, duk kaunu hasken sai da wujud ne kaunaka. Alhaida hasken nan mai kewayewa bi amkinatil makani da gurare na kasantattu, duk inda kaunu take to sai da wujud ya mamaye gurin. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim, Allah kai salati da taslimi ala ainil haqqi allati absa haqq, wato ainihin nan na haqqu, allati tajalla minha urush laqaqi, wanda urush laqaqi wato arshu wato urush wato arshu na haƙiƙoƙi suke tajalli daga gare ta. Ainul ma'arif shine ainihi na ma'arifa sani kenan, al aqwami mafi tabbas mafi tsayawa, siratika tamil asqam, tafarkin nan naka cikakke mafi tsayawa, askam daga istiqamatu ne ba daga sukumu ba ne, domin larabci yana da ma'anoni da yawa. Wani yana cewa wani ya rubuta a ƙasa, Allah ya baka amarya mai rama ya cika ɗakinka da gara, kaga addu'a yi ma wannan. To irin wannan salatul jawharatu take nufi, wannan kirarin take nufi, saboda ta aka yi ma waɗannan mutanen masu ƙaunar manzon Allah ne, masu salatin manzon Allah ne, masu yaban manzon Allah ne. To a cikin salatin da suke wai sai wani ya ce ga zagi a ciki, a'a ba zagi ba ne, ai su ɗin ba kai muƙarana da abin da ai a halayyar su yaban annabi, a cikin abin da za su yi annabi kirari ko babu kalmar zagi. Yawwa, wanda ya rubuta Allah ya baka amarya mai rama ya cika ɗakinka da gara, kirari ne ba zagi ba ne. Mai rama wato kyakkyawan mace ‘yar gata ita ce mai rama da Hausa. To Allah ya baka amarya mai rama tsaleliya ya cika ɗakinka da gara, ai Bahaushe ya san gara. To wannan da ya rubutu masoyinka ne da ya wasiƙa bayan gaisuwa da fatan alheri, shine Allahumma salli wa sallim ala, bayan gaisuwa da fatan alheri. To kuma a cikin bayan gaisuwa da fatan alheri Allah ya baka amarya mai rama ya cika ɗakin ka da gara a ciki, sai wani ya ce a ai da ka ji ce bayan gaisuwa da fatan alheri wannan a ciki ta yi Allah ya baka amarya mai rama ya cika ɗakin ka da gara, ita ƙarya kake, ba haka yake nufi ba. Inda haka yake nufi ai ba zai ce bayan gaisuwa da fatan alheri ba. To yanzu wanda ya zo ya ga tamil asqami ɗin nan, wato tafarkin Allah mafi wato cika, sai wani ya ce wai daga sukumu ne, wai ta muka yi manzo Allah mara lafiya ne. To sai ya ce a ƙarya ne, ai tun farko ya ce Allahumma salli wa sallim. Yawa an yi ta baba akan wannan kalma ta al-asqam a baya, duk yan yanzu wasu ba su sani ba. To amma dai magana ta riga ta wuce, mabal inkaru wa mabal jawab. Yawa mabal inkaru wa mabal jawab. To da aka kai ma aka kawo din ma, mu ba zaki muka yi ba. Wani a cikin mu ma ce kai ina waɗanda suka ce manzo Allah ya an ce yayi rashin lafiya, manzo Allah yayi rashin lafiya, manzo Allah hadisin ga ce yayi zazzaɓi. Sabon sai yake tambaye sai ya ce Rasulullah kana jin jiki? Yace ina jin jiki a zazzaɓin nan, dan ni zazzaɓi na na ninkin ku ake kawo mun biyu. Haka manzo Allah ya faɗa. Yau haka ya faɗa. Ka san shi ba mai ilimi ba a kure shi. Wani babban shehin malami dan kwaila a Zariya da ya littafi ba tarayya aka masa za a kai shi ƙasa ba wai. To bayan kuma an tattauna kai shi ka rasa gidan sarki, to sai kuma ke ta to kada ya zo tsakanin jari da majururi zuwa ko a wuta dan ya fi ƙarfin ku da ilimi. To shi mai ilimi duk yanda ka jawo, duk inda ruwa ta duk inda ce sha ne, duk inda ce ruwa sha ne. Asali dai tamil askam, siradin Allah cikakke kenan, tsayayye, askam daga wato istiqamatu ne. Eh, an gane yayi. Wa Allah istaqamu ala tariqati. Allahumma salli wa sallim, Allah kai salati da aminci ala tal'atil haqqi bil haqqi, ba sa bullowar gaskiya da gaskiya.
Wanda duk ya je gurin manzo Allah ya je gurin Allah, wanda ya imani da manzo Allah ya yi imani da Allah, wanda ya hannu da manzo Allah ya hannu da Allah. Shine dal'atul haqi bil haqi al kanzil azami, tafkan nan mafi girma, ifadatika min kwaranyanka ne, minka daga gare ka, ilaika kuma zuwa gare ka Allah, daga gare ka ne zuwa gare ka. Ihadatin nurul mutsalasam, kewayen hasken nan boyayye, sallallahu alaihi, Allah ya salati ga manzan Allah, alaihi ga manzan Allah, wa ala alihi da alayansa, salatan salati zai tu'arrifuna biha iya, wanda salatin nan da muke ya sanar da mu kadarin manzan Allah, salatin nan ya sanar da mu kadarin manzan Allah. Wannan shine a gurguje abin da ake so bawa ya dinga halartowa a cikin abin da yake karantawa na salatin Jawharatul Kamali. Salati ne mai asararai da yawa. Ya ishe ka dai babban sirrin Jawharatul Kamali, duk lokacin da ya karanta ta kafa bakwai to sai wujudi yana gurin. Daga nan kuma haka kai duk inda zaka kai. Allah ya bar mu cikin wannan hidima. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Lambar wayan nan 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.